Akwai annafsu, zuciya ce. Akwai alƙalbu, zuciya ce. Akwai al'aqlu, zuciya ce. Akwai asaja ta biyar kenan, ita ma zuciya ce. To duka waɗannan za mu ga wanne ne Allah ya ce mai aiki da su, waɗanne ne ce ka mai aiki da su. Allah ya kalli Annabi Dauda alaihi salam tare da mutunci da daraja da matsayin Annabi Dauda a gurin Allah. Da gabaran Makka suka ɓata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka isgilanci, aka yi musu wa'azi. Maimakon su imani sai suka ce rabbana in ne magana haka ne a jillana qitana qabla yawmi hisabi. To da suka faɗi wannan magana mai nauyi, da Allah ya tashi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, sai ce isbir ala ma yaquluna, sai kawo mai matsayi a wurin su, sai ce wa zkur abdana Dawuda zal aidi innahu awwab. To wannan matsayin da yake da shi sai Allah ce inna sakana jibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq, bayan shi wa tayra mahshuratun, Allah ce kullu lahu awwab. Saboda koma zuwa ga Allah da ya shi, Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu hikmata wa fasala kitabi. To a nan Annabi Dauda nan da Allah ya yaba, sai da Allah ya ce da shi wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya. Ana hana ka duk abin da ka san wannan son zuciya ta ne bai daidai da shari'a ba, ko na danna haƙƙin maƙocina, ko na danna haƙƙin suwa ne, ko na zalunce su, ko dan a bakantawa ne, wannan son zuciya ta ni don yayi farin ciki, to kaka yi fushi. Ƙarshe za ka zo kana regretting wallahi. Kar ka bi son zuciya. Kaga Allah yana bi son zuciya. Ban son zuciya yana kawo fushin Ubangiji, shine abu na farko. Sannan akwai nafsu. Nafsu kam ita ma tana kawo saban Allah, tana kawo fushin Allah. Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi, sai ya ce innan nafsa la amaratu bisu'i. Kaga rai zuciya mai yawan umarni ce ke saban Allah, tana da yawan umarni ka zo ka saba Allah. Illa ma rahima rabbi, sai wanda Allah ya takaito, Allah ya ji mu. Mun samu guda biyu ko? To a gurin wata sura kuma sai Allah ya haɗa da hawa da nafsu bai musu kuɗin goro. Yace wa amma man kafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, ga nafsu ga hawa su bin Allah ya ce kaka yi su. Wa amma man kafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaba da Ubangiji saboda alƙiyama, domin dukkaninmu za mu mutu, za a tambaye mu. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa walau anna idza mutna turukina lakana al-mautu rahata kullu hayy, walakinna idza mutna buqisna wa nus'alu indaha an kulli shay. Walau anna idza mutna turukina, da a ce idan mun mutu za a ƙyale mu, ba tambayar kabari, babu azaba, babu komai, kawai mun mutu ne mun mutu, babu komai, kamar yadda kabari suke fara. To ai da kana al-mautu rahata kullu hayy, da mutuwa ta zanto sauƙin kowane mai rai, saboda wannan talauci da yanayin rashin tsaro da komai, sai ga kamar ka mutum bayan. Sai ya ce amma walakin na iza mutuna bu'isna, matsalar in mun mutu sai an tashe mu wallahi. Kowa ya mutu sai an tashe shi, wa nus'alu indaha, kabarin ka za a tambaye ka an kullu shi duk abin da kai. A ranar lahira za a tashe ka, za a yi hisabi, za a sai da waqifuhum ku ji abin ya ce innahum mas'uluna. Sai da su ku tambaye su ya suka gabatar da rayuwarsu a duniya. Ai ba ko aka zuwa su kara su kawai ma kake da tsari da na Allah. To idan ya zanto wannan shine abin da aka faɗa game da abin da ya shafi mai rayuwa, kan ka son zuciya. Wanda ya ji tsoron makama wa fihi, tsayuwa game da Ubangiji, wa nahan nafsa, ya hana zuciyarsa an hawa ta son zuciya. To wannan kan fa inna aljannata hiya ma'awa, aljanna ita ce makon masa. Allahumma ja'alna minhum. Kun ga mun samu guda biyu dai har yanzu. To akwai inda kalbu da aqlu su biyu suka zo. Ita kalbu wato ɗabi'ar ɗan adam take bi shine fishi. Allah ya yi mu muna da fishi, wannan ɗabi'a ce, sai dai wani ya goni. Idan Bahaushe ya ce kai wani yana da zuciya, abin da yake nufi mubalaga, in ba ka shi ma yana da zuciya. In ya ce yana da zuciya, yana nufin yana da tsoron fushi, ko kuma in yi fushi bai so ka da to shi ne Bahaushe zai ce, ko kuma ya ce wannan kai ba ka da zuciya, yana nufin kai sauka suka a wani ɓangare. Amma in ba haka ba, kowa yana da zuciya mana, hissan ma ma'ana kuwa ga zuciya ta zuciya, ga zuciyar da kuma take cikin zuciya. To sai kalbu sai ta zo kawai sai ta hau matarka, matarka ce, ita ta share ma gida ta sai ita ta yi maka kila wanke-wanke na gida, ta Gyara maka makwanci, abincin da ka kawo. Ita shi aure yana da wani irin sirri. Ta iya wa matar.